Falala da muhimmancin yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati daga bakin Sheikh Aminu Daurawa. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Mai sauraro lafiya.
Yi wa Annabi salati, Allah na yi, mala'iku na yi, muminai na yi. Shi sa Ibnu Qayyim da ya kawo a cikin littafinsa Jila'u ko Jala'ul Afham yake cewa akwai wasu gurare kusan 40 da ake wa Annabi alaihi salatu wassalam salati. To a ciki ya kawo da falalan yi wa Annabi salati. Wato in ka karanta wannan littafin da shi da Alƙaulul Badi fi Salati ala Habib Shafi na Sakawi, in ka karanta waɗannan tafan guda biyu, to ba za ka yi bayan sallah ba wani abu da za ka shagala da shi irin yi wa Annabi salati. So dan kana wa Annabi salati, kai kanka ji za ka yi kana ƙara kyau, kana ƙara haske, kana ƙara imani, kuma kana ƙara kusanci da Allah, kuma kana ƙara san Annabi. To shi yasa ya ce ibada ce, shi Allah baya ibada. So yawa Annabi salati, kaga salatin Allah sana'uhu indal mala'ikatil muqarrabin, girmamawa da yake masa da ɗaukakawa da darajtawa da kimantawa da yake masa shine sana'uhu da yake masa. Shi kuma salatin mala'iku yubarrikun, albarka suke ta sawa Annabi, subutul khairi wa dawamuhu, to alheri yayi ta zuba, yayi ta zubowa, yayi ta gangarowa kan Annabi, kuma ya dinga tabbata baya wucewa. Yasa Annabi mai albarka ne, komai nasa mai albarka ne. In ya sa riga, ta ma rigar ta yi albarka. In an masa aski, gashinsa mai albarka ne. In ya gumi, gumi mai albarka ne. In aka sa rigarsa a cikin abu aka wanke, in aka sha, to an sha mai albarka. Shi yasa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kadai ke da wannan albarkatu zatiya. Zatinsa yana da albarka. To duk abin da ya fito daga jikin zatin sai ga shi ma mai albarka ne. To kun ga wato salati kenan.